Kamata ka samu traffic ne.
Eh, ba damuwa. Nan din za ta ɗauki da yawa ne.
Kai yaro, kai!
Social media ma mata ne.
Social media ba sai.
Baka matsa ba da inda za su samu matsala.
Har yanzu akwai wasu a cikin
Wane ne zakara? Kai ne zakara. Wane ne zakara?
Ai da muka zo duk da kar murya Shiga ban sa mic ba.
Eje.
Ko za mu sa mic? Ko da ke mic sai da
In sun zo garin yaya kenan?
Su kalle sa da girmansa a gaishe sa.
Social media. Ana taimaki oga.
Kana ji? Yanzu mashin ɗin nan abin da za a yi.
Babatunde.
Mashin ɗin kana ji? Yanzu ka fito sai ka duba wancan. Sai ka shiga.
Haba itan mo!
Ba wannan motar.
Soja, soja. Buhari shi ma soja ne.
Kai wane wancan da Allah.
Me, I want to kill somebody. I don't know. I don't know.
Kun gaji ne, ku zo mu je.
Ba wasan mahaukata ba.
Wannan gasa, kai ma gasa.
Mu je kawai.
Je ka ɗan iya.
Darakta, je ka.
Wayo Allah. Wayo Allah.
Ok, a Sagir ne?
Oga gode me this year go die. We are gode me this year go die. Oga gode me this year go die.
Kare daga nan gatin. Kai tsaye kamar yadda kuke kallon wannan jogin da yake gudana yanzu haka ta majalisar agaji ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Injiniya Mustapha Idris City, yanzu haka tana gudana a nan garin Bauchi a Najeriya insha Allah, wanda akwai ƙasashe kusan guda takwas da suka halarta wannan taro. Yanzu haka yana gudana. Wannan shine jogi na farko Da aka fara a sanyin safiyar yau Alhamis, insha Allah, a garin Bauchi, a nan Abubakar Tatari Ali, insha Allah, School Polytechnic. Kamar yadda kuke gani, ga majalisar agaji ta ƙasa, 'yan agaji da dama, jihohi daban-daban.
Tafiya, good morning. Na tafiya, good morning.
Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya.
Albishirinku, goro, za ku ci daɗi.
A haska su.
Awa komanda, kana tafiya.
Na kwana sanu.
Control yourself, control yourself.
Mai kafin wannan su zo ya ɗan ya jama. Abdulmalik, ka je. Shiga kawai, je ka. Ya Abdulmalik, je ka. Abdulrazak, ku je. Duba mana ka ga tana nuna sama. Kar su sa mana yaran nan. An ce mai ya je kawai gida. Kar ya gudu da ƙarya.
Ku je kawai, darakta. Darakta, mu je kawai sai farko. Farko, eh.
Yawwa, haka da kai yayi.
Kwamandan nasu. Kwamandan naku. Kwamandan naku. Kwamandan naku. Kwamandan naku ya sare.
Kamar yadda masu kallo da sauraro suke kallo, yanzu waɗannan jagorori ne na ƙasashen Kamaru da Burkina da Ghana da Togo da Da Cameroon, duka ga sunan suna cikin waɗannan wanda ake atisaye safe a ciki da su, tare da su da sauran wakilan ƙasa na Najeriya. Yanzu haka alhamdulillah ga shi tawaga, ina jin har yanzu waɗannan na ɓangaren nan, wannan wanda suke fitowa ne a halin yanzu a cikin camp, wanda suke wannan ɓangaren kuma wanda suka zagayo ne suke kan hanyar dawowa. Amma yanzu waɗanda suke fitowa ma kusan sun mafi waɗanda suka zagayon yawa, da har yanzu ba a gama fitowa ba. Ga sunan kamar da kuke kallo, ga sunan duk mutane ne suke ta fitowa yanzu, wanda har yanzu ba a gama fitowa ba. Insha Allah rabbi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya sanya albarka cikin wannan aiki da muka fara. Wannan ina ya tafi? Me kake yi? A me kake yi? Koma cikin tawaganka da kake yi. Za ka tambaye shi ka ce mai, this is Nigeria TV ne? Kamar da masu kallo da sauraro muke gaya muku, waɗanda suke wannan ɓangaren da kuke kallo su ne waɗanda suke fitowa tun asubahi a cikin camp ɗin Abubakar Tatari Ali da ke cikin garin Bauchi. Su ne wanda har yanzu ba su gama fitowa ba, ga su nan suna nan da dama. Waɗanda suke nan gefen kuma sauran tawaga ne da guard guard wanda jagororin ƙasashe da Najeriya da sauran ƙasashe da suka shigo su ne a gaba, wanda bayan sun dawo daga jogging na farko a sanyin safiyar yau Alhamis, insha Allah, a garin Bauchi. So waɗannan bayin Allah da kuke gani ga sunan babu da adadi, har yanzu a kiyastawa sama da mutane 15,000 suka yi registration ko kuma suka samu kansu a cikin wannan camp mai albarka don fara wannan aiki da za a fara na national seminar ƙarƙashin darakta ta ƙasa Najeriya, Injiniya Mustapha Imam Sitti. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, Allah kuma ya sanya albarka, ya masa jagora tare da mu baki ɗaya. Kamar da kuke gani, ga daraktan Lagos na sha shayi, ga nan daraktan Kamaru a farko, ga nan sauran daraktoci makwabta waɗanda suka shigo su ne a gaba insha Allah duka, da Niger da Togo da Ghana da Burkina da duk dai ga sunan dai ƙasashe kusan takwas wanda suna tare da mu insha Allah, alhamdulillahi.
Kamar da kuke gani a cikin wannan tawaga. Ƙarƙashin wannan akwai sauran membobin ƙasa, wato na Najeriya, wanda ana tare da su. Da su ma duk suna cikin tawaga, wasu suna baya, wasu suna tsakiya. Wannan dai insha Allah abubuwa yana tafiya kamar yadda ya kamata insha Allah. Kuma Allah subhanahu wataala ya sa albarka, sai a yi ta sanya mu cikin addu'o'i insha Allah. Lalle cikin Bauchi ta ɗau harama, kuma Bauchi ta kwashi 'yan agaji. Ga shi nan ayyuka yana ta tafiya. Kamar da kuke gani yanzu, wannan dukkan su daraktocin ƙasashen waje ne, wanda su ma ga su nan da su ake ta zuba wannan gudu insha Allah. To shi ne. Wannan shi ne Deputy National Commander, ga shi nan shi ma yana nan ba a bar sa a baya ba. Ana nan ana ta zuba. Allah Ubangiji ya sanya albarka. Masu kallo da saurare, in ba ku manta ba, ɗazu mun ce muku mutanen da suke wannan ɓangare su ne waɗanda har yanzu suke ta fitowa a cikin wannan Abubakar Tatari Ali. Kuma har yanzu ga bayin Allah nan suna ta fitowa har yanzu dai. An ma je an juyo, ana kan hanyar dawowa, amma waɗanda suke ciki har yanzu ba su ƙare ba, suna ci gaba da fitowa sakamakon yawa da albarka da taron ya samu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara sa albarka cikin wannan taro, ya karɓa mana, Allah ya taimake mu. Har yanzu dai ga nan sauran 'yan uwa dai ana ci gaba da fitowa a cikin camp ta wannan ɓangare kenan da kuke kallo, ɓangaren kwalta. Wannan su ne mutane da suke fitowa daga wannan ɓangaren. Wannan ɓangaren kuma su ne wanda suka je suka juyo suka dawo tun ɗazu. Tafiyar da muke a cikin mota muke, muna tafiya iya tafiya, an yi tafiyar kilomitoci wanda ba za su iya ƙirguwa ba, wanda har yanzu ga 'yan uwa ana ta ƙara fitowa. Wato alhamdulillah, taron ya samu albarka, ya samu halartar 'yan uwa da dama a cikin Najeriya da wajen Najeriya. Wanda yanzu haka wannan ɓangaren har yanzu su suke fitowa a cikin Abubakar Tatari Ali. Wannan ɓangaren su ne waɗanda suka juyo daga gudu bayan kilomitoci da aka shafe aka yi ta tafiya da sa'o'i. Alhamdulillah, Allah ya sanya albarka.
Move, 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 move. Move. Clap for yourself. Clap for yourself. Come on, move. Good, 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 good to go, good to go.
Wannan tawagogi ne na disfiloli wanda su ne a baya masu ladabtarwa ƙarƙashin shugaban ladabtarwa ta ƙasa, wato Alhaji Ɗan'ila Sokoto.
Jar hula, wanda duk wayannan guard ɗin su kuma na jama'a su ga su nan, guard su ma sun fi 10 da ga su nan, su ne wanda suke ta tsare-tsare tun kafin a fito wajen duba sun ga yadda abubuwa ya kamata ya bi yadda ya kamata ake buƙata. Ga su can ta wannan ɓangaren, wanda kusan su ne guard na ƙarshe a cikin wannan camp ɗin, wanda ga su nan a wannan ɓangaren, insha Allah rabbi ta'ala. Wannan su ne guard na ƙarshe kenan. Wannan guard da kuka kalla su ne guard na ƙarshe na disfiloli, waɗanda su ma su ne waɗanda aka bar su a baya. Yanzu ko ina an je ana ta juyowa, bayan an je ana ta juyowa ana shigowa ɗaya hannu da hannu da za a koma cikin Abubakar Tatari Ali bayan dawowa daga wannan gudu da aka yi, insha Allah rabbi ta'ala. Su ne suke wuce. Wace ayan da ta faɗi kuma yana so ya yanke ne.